Amma sai ga yanzu ma yanzu wani wayewa ne a ce kana da sassauci ga 'yan biɗa. Shi sa wannan abin ya ɗauko wani ƙalubale kwanan nan. Za ku ga ana magana carbi, wannan ce carbi biɗa ne, wannan ce carbi ba biɗa ba ne. Eh, idan da za a tambaye ka a ce carbi biɗa ne, abinda za ka ce, ka ce eh kuma a'a. Eh biɗa ne kuma eh ba biɗa ba ne. Ya aka ansa ta zama haka? Saboda su kansu masu buga misali sai su buga misali da loudspeaker, cewa ai kana magana da loudspeaker don isar da saƙo, ita loudspeaker ba addini bane. Kaga wannan gaskiya ne. To da haka shi ma carbi ana amfani da shi ne a matsayin abin ƙirge. To kaga shi ma ta wannan fuskar carbi ba biɗa bane. Amma ta fuskar da waɗansu suna ganin cewa riƙe carbi addini ne, kai shi carbin ma suna gani addini ne, har ma yana da wata falala. To kaga wannan a nan wannan ɓangaren carbi ya zama biɗa. Har shi ne za ga Malam Isa Ali Pantami ya yi ƙalubale cewa duk wanda yake ganin carbi biɗa ne ya zo su tattauna. To amma na gare Dr. Idris Abdulaziz ya ce ya amsa masa su haɗu a Kibla FM. Baffa Hotoro ya amsa masa cewa shi zai je masallacinsa. Kuma Malam Idris Abdulaziz ni ya burge ni. Burgewa shi ne ƙalubale ne kuma ya amsa, kuma sannan ya faɗi dalilansa. Wani dalili ne? Ya ce shi Malam Isa Ali Pantami yana yin wannan ne don takara da yake so yi, shi sa yake sassautawa don ya samu ƙuri'un 'yan bida'a. To kaga in wannan shine dalili, Malam Isa Ali Pantami abin da zamu yi masa ai tunatarwa zamu yi masa. Allah ya ce qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah ya ce shi yake bayar da mulki ga wanda ya ga dama, ya karɓe daga wanda ya ga dama. Ba sai ka sassauta wa 'yan biɗa zaka samu ba. Kyakkyawan misali, El Rufai a Kaduna, tare da yawan arna da ake da shi, ya ce shi Muslim Muslim zai yi. Da ya Muslim Muslim bai yi nasara ba? Ya yi nasara, saboda Allah ne ke bayarwa. Wannan gwamnatin ta yanzu ta ce gallaza mutane, take jefa mutane a bala'i, lokacin da ta zo za ta yi takara mai ta ce Muslim Muslim, ta yi nasara ko ba ta yi ba? Ta yi nasara wajen samun mulki. Saboda mai? Allah shi yake bayarwa akan ka'idar qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. To kaga ai shi Malam Isa Ali Pantami shi ya kamata ya fi sanin wannan, cewa ba sai na sauka daga kan manhajina ba, ba sai na banna wata farkin na je ina goyon bayan wasu ba. Malam Idris Abdulaziz ya mai kalubalen cewa ba za ka taɓa ganin yana ƙalubale ga 'yan biɗa ba. A garin nan akwai masu cewa su Allah ne, ka taɓa jin ya musu raddi? Haka Malam Idris ya ce akwai masu cewa sai Allah ne, akwai masu cewa Salatul Fati dai take da Qur'ani su 6,000, akwai wanda suka ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya. Muna gane irin wa'annan bai kamata a ce ka sassauta musu ba. Kuma yanzu mutumin da ya haddace Alƙur'ani, ya karatun boko, ya kai professor, ya yi mulki, ya samu kuɗi, to me kuma yake nema a duniya da har sai ya sauka daga kan matsayinsa? Ba abin da yake nema. Ni ina ganin in har haka ne to kuskure ne. A tsaya akan aƙida aka faɗi gaskiya. Carbi ko su Ibn Taymiyya da ake magana sun hana ɗauke shi a matsayin addini ko a ɗauke shi abin ado a ɗaura a hannu, a rataya a wuya, a waye ta wannan siga, duk ya zama biɗa. In dai ka mai da carbi addini to biɗa ne. Amma ka ce a wannan daidai yake da calculator wayata, daidai yake da calculator da zan siyo agogo a kasuwa, daidai yake da zan yi kaza, to wannan kayan lissafi ne. Amma dai ka sani ko ka lissafa da wannan baka kai wanda ya lissafa da hannu ba, saboda hadisi cikin Sunan Abi Dawud, manzala salama yana lissafawa ne da ɗan yatsunsa na dama. Kuma fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shi sa in dai da gaske ne manufa ce ta siyasa, wallahi rungumar dan biɗa ko sassauta masa ko neman yin sulhu da shi, wallahi ba zai bari a zaɓe ka ba. In kaga kayi mulkin nan, Allah ne ya baka, amma ba za su taɓa yadda su zaɓe ka ba. In kana sassauta wannan suna ganewa, su ce wani fa sassauta yake idan mu zaɓe shi, to mun yadda. Ko mutanen da suka ce da a zaɓi ɗan izala gwanda a zaɓi Kirista, haka mai gidansu ya faɗa, ya ce da a zaɓi ɗan izala, ɗan izala a zaɓe gwanda a zaɓi Kirista. Da Allah bai faɗa ba?
To ya ce da a zaɓe ka gwanda Kirista, to kana tunanin yanzu zai yadda a zaɓe ka ba gwanda a zaɓi Kirista ba? Kuma haka sharrin dimokuraɗiyya yake. Duk wanda suka lasa mai dimokuraɗiyyar nan, saboda ita siyasa harka ce kawai ta sace-sace da ebe-ebe. To duk wanda ya saba da wannan, ya ji daɗi wannan abin, to zai wahala ya yadda ya kare addini ya bar wannan roman, zai wahala yadda. Kuma ni ina ganin duk mutumin da Allah ya bawa Alkur'ani, in har yana jin cewa Allah akwai abin da bai bashi ba, to akwai matsala. Shi yasa kullum nake tunatar da mutane da hadisai guda biyu. Hadisi na farko, manzo Allah sallama ya ce: "Wallahi mal faqru aksha alaikum." Manzo Allah ya ce: "Wallahi ba talauci nake jiye muku tsoro ba." Yace abin da nake jiye muku tsoro shine a shimfiɗa muku duniya, ku ringa gasa kamar yadda aka shimfiɗa wa waɗanda suka zo kafin ku, ku ringa gasa wajen tara ta kamar yadda suke gasa wajen tara ta, sannan ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su. To da ga harkar mulki, harkar duniya, sai an ba hankali. Shi yasa ingantaccen hadisi manzo Allah sallama yake cewa kaga kuraye guda biyu a sake su a cikin garken tumakai, barnar da za su ba su kai barnar mutumin da yake da san ɗaukaka ko san mulki ba a cikin addini. San ɗaukaka ko san mulki a cikin addini, in dai mutum yana da wannan ɗabi'ar, to barnar da zai yi, to ku wato kuraye guda biyu mayunwata a sa su a cikin garken tumaki ko awaki, to barnar da zai yi ta fita su, wallahi ta fita su. Da haka dole mu ji tsoron Allah. Kuma ni abin da nake kalubalanta, kamata yi idan mutum ya shiga gwamnati, ko da kamar masallacin nan ne a matsayin santa ta da'awa, ya kamata a samar a ce wannan shiga ta gwamnati gashi nan nayi wa sunna, nayi wa addini na. Amma da yawa daga cikin wanda suke shiga, ba abin da mutum yake samowa sai abin da zai ci, ya sha, ya tara, ya aji. Kuma daga shiga kai wa addini aiki, ko ka shiga kaɗan taimaki gwamnati don a samu nasara, daga nan sai a zarce da son mulki da son duniya. Sai ga wanda bai kamata ya ci kuɗin haram ya tara ba ya ci. To kaga ya kamata mu kiyaye wannan. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu kiyaye. Yanzu wata kwanakin baya wata rigima da ake, kana yin magana akan Malam Isa Ali Pantami, in an taba baka waɗansu kuɗi ta hanyar sa, sai ya je a faste tela, ce shi ma an bashi 200, shi ma an bashi 300. Malam, kai da hadisi yana cewa ka yi sadaka hannunka na hagu bai san abin da hannun dama ya bayar ba, amma a ajiye tela ana sabawa a sako ta a social media. Yanzu Allah, wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Duk yadda za ka yi ka shiga cikin gwamnati, to kar ka ƙetare matsayinka na malami, kar ka ƙetare matsayinka na mai addini. Saboda in ka suke yan siyasan nan suka ga wallanka a bayan idan ka, za su je su ringa faɗa cewa ai kayi kaza, ai kayi kaza. Saboda kai ai shigo musu kai, ba sa son irin ka. Da haka dole in ka shiga cikin su, in kana so kai kima, kai mutunci, shine ka wakilci addini. Amma in ka shiga harkoki irin nasu, to daga nan sun samu damar da za su ringa gaya wa addini magana. To da gaskiya ya kamata mu kiyaye. In dai wannan zargin da aka yi gaskiya ne, to lalle malam ya kamata ya gyara, lalle ya kamata ya gyara. Duk abin da zai taɓa addinin mutum, duk abin da zai taɓa mutuncin mutum, to mutum ya kamata ya nisance shi. Allah ta'ala shi da mu. Adabul mashi ila masjid, ladubban tafiya zuwa masallaci. An Abi Qatada qala: bainama nahnu nusalli ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam id sami'a jalabata rijalin. Abu Qatada yake cewa bainama nahnu nusalli ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce wani lokaci muna sallah, muna cikin sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, id sami'a jalabata rijalin, sai manzon Allah ya ce wani sautin mutane, ma'ana ƙaran mutane, sautin su ya daga. Falamma salla qala, yayin da manzon sallama ya gama sallah sai ya ce: ma sha'anukum, me sha'anunku? Qalu ista'jalna ila sala, ya ce suka ce mun yi gaggawa ne zuwa ga sallah, ma'ana wajen gudu da tahowa, sun ga an fara sallah su da gudu. Manzo Allah ya ce: fala taf'alu, kada ku aikata, ma'ana kada ku ringa aikata haka. Idza ataytumus salata, idan za ku zo gurin sallah, fa alaikum bis sakina, Ina umartar ku da nutsuwa, a natsa zaka taho. Manzo Allah ya ce fama adraktum fasallu, duk abin da kuka samu ya rage a cikin sallar to sai ku sallace shi. Wama fatakum, duk abin da ya kuma wuce muku an yi ba ku, fatimmu, sai ku cika. Ka zo ka tara an yi raka'a biyu, mai raka'a huɗu ce, kaga me ya kamata ka yi? Sai ka samu wannan raka'a biyun. Idan ka samu wannan raka'a biyun, sauran biyun kuma sai ka ciko.